Assalamu alaikum 'yan uwana da abokanan arziki. Barkanmu da ƙara saduwa da ku a wannan lokaci. Na ƙara dawowa da gudu domin in kawo muku wata sabuwar haɗi. Ni yanzu mata na dawo gare ku ga mazaje. Ina ango, ina mai gida, ina mai so ya ƙaro mata su cike ƙofa su zama huɗu. Ya zo, na zo mishi da sabon haɗi. Sabon jiko, sabon ɗiba, an mata haɗi, kai ma kai wa kanka haɗi. Bari ku gani. Kuna ganin wannan? Kuna ganin shi? Kakka sake a baka labari. Ina maza masu shan zaƙi, cin maiƙo, masu basir ɗin da yake fita ya musu tsiro. A je can asibitin, a je can, ba a samu samun abin da ake nema ba. To ga sauƙi ya samu. Abu har gida ta iso ka, ko ba a nan kake ba, duk inda kake zai iso ka. Ka sha taimaka aiki. Wasu suna ga matsalan in suka yi amfani ga wani maganin bai musu. To wannan ba mu ba da abin da zai zo ka kuka da ido ko ka koka ga mu, ba mu ba da. Muna baka abin da kai zaka ji daɗi ne domin mu ma mu ji daɗi, domin in ka ji daɗi zaka gaya ma wasu ne su ma su zo su ji daɗi. Wannan magani shine yana amfanin magunguna ga dama ga jikin ɗan adam. Wasu sun fiye cin zaƙi, cin maiƙo, ci kwaɗayi can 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 can, zaƙi ya mana yawa, ba mu iya taɓuka abin arziki wa matanmu, sai sa wasu matan ke bin wasu mazan waje. To in kana son amaryarka, ba ka son ta juya maka baya, nemo ni, sai dai kai ka juya, ba dai ta juya maka baya ba. In dare yayi, "Me gida tashi," ke lantana na gaji. "Me gida tashi," lantana na gaji. Amma nan jan aji kake, kai ma kana rama abin da te maka da farko. In kai wannan abin, tabbas duk abin da take jikinka da zai hana ka wai wani kuzari ko wani abu wajen uwar gida, insha Allah zai kau ya gudu. Ni dai ina ƙara jaddada muku, ku zo ku nema wannan ku sha, domin wallahi in kuka sha, ni wallahi tallahi na ma rasa me zan ci, ana fara jin kunyan ku, amma ya zan yi, dole in fito in gaya muku. Kun sani ya faɗa gaskiya ce, ba na buƙatar in gani cewa kullum nan gidan ana iyo, kuma kana bincikawa kan wannan ne ku daga wurin mazan an fi samun matsalar nan, ba a iya yin awa. Mu mata mun fi son ka kwashe irin in ta kai awa 10, in gamsu ka gamsu, ba wai kai kawai tsitsi tsitsi shaf shaf. To wasu wannan shine maganin su, ga basir, ga sanyi, menene menene, insha Allahu kakau. Shine wasu za a dinga ce maka, "Eh, dan kuda kafiya na ci, to ka zo ka manne min." Shine in ya ga karni meye meye ya liƙe, to haka za a koma liƙe wa uwar gida. Ƙarshe ta koma ma tana rarrafe tana guduwa ka, tahiyar ma ta gagare ta. Da daga ka gama ta ce maka rago, sai dai ka koma ce mata raguwa. Ni dai ba zan ba ku abin da zai sa ku koka ba. Insha Allahu duk irin matsalan ma da kuke da shi, in dai kun neme ni za ku samu. Ba ma wannan ba, kowane irin matsala ne. Ham ku matan, kowane irin matsala gare ku, kuka kira ni, insha Allahu kin kau. In amarya ce ke ma akwai naki kalar, musamman amaren yanzu akwai naki kalar da ku mazan, amma ku mazan kun fi samun irin wannan problem din. In kuna da shi gashi, in ma babu, sabis na da kyau. Zaka ce ni ban da shi ne zan yi, ka zo a yi maka sabis yadda za ka yi aikinka da kyau, ka ɗau network. Amma wai ka liƙe gefe, wai kai kai shiru, wai kunya. In kana jin kunya, yi text, insha Allahu komai zai kau. Bari nuna muku ɗaya. Ga ma wani, sha da kanka, ba sai an maka ɗura ba, kuma ka sha ka ji daɗin rayuwarka. In wannan shi ma ka sha, da iznillahi ta'ala sai ka neme ni domin ka ƙara. Ba ka sati baka neme ni so uku kana cewa don Allah ƙaro min wannan, ƙaro min wannan. Duk inda kake zai iso ka gare ka. Kuma kar ku manta, kowane irin magani kuke buƙata domin ku more rayuwarku da ku da amaranku da uwar gidanku, kuka neman, insha Allahu za ku samu. Wannan magani magani ne mai inganci, domin ba zan baka abin da zaka koka ba in dai ka sha wannan. To ƙarshen ta ma a majalisa an kana zaune, "Jiya wallahi tallahi mata ta ce min rago menene menene, ni ma ai haka take ce min, amma yanzu tunda na samu wannan ta bani wannan haɗin, kullun ce min take sai oga sai oga jan wuya. Ni da ya kamata in mata kyauta, ita ke min kyautar Najeriya."
To in ka biɗe ni za ka samu wannan, hankalinka kwance, hankalina kwance, in miƙa maka. Duk inda kake, kana zaune a gida, sai dai ka ji an yi knocking ɗin ƙofa, gashi zo ka ansa. Insha Allahu ku biɗe ni in biɗar muku da shi in baku. Akwai su da yawa, ba su kenan ba, maza da mata akwai su. Kina kira ki ga matsalarki a baki maganinki. Wata kar ta ga cewa eh wannan yanzu na mazan take yi, ba za ta yi namu ba. Kar ki damu, ki kira ni. Kina kira za a nuna miki naki, kuma a gaya miki yadda naki yake, a aiko miki da shi. Insha Allahu za ki samu, kar ki damu. Na gode, ma'assalam.